Sai na Abubakar sai ya shiga gaban manzon Allah. Idan aka ƙara tafiya, aka tafiya, sai ya dawo bayan manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, yayi dai Abubakar, me ke faruwa ne? Sai ka wuce ne a wani wurin kuma sai ka bari ne wuce ka dawo baya. Ya ce, manzon Allah, na san cewa ana neman mu, kuma na san duk masu neman nan ni ba ni suke nema ba, kai suke nema, kuma burin su cutar da kai ko su kashe ka. Ya ce, to idan na tuno da cewa wani zai iya auka mana daga baya, sai na dawo bayan ka na tsaya. Idan na tuno cewa kuma wani zai iya faɗo mana ta gaba, sai na dawo ta gabanka na tsaya. Aƙalla idan mutum ya kawo hari daga baya ya harbo kibiya, to dama ina bayan ka na tare, sai dai ya same ni. Idan daga gaba ya hango mai harbo, to kuma dama na koma gaban ka na tare gaban, sai dai ya same ni. Saboda ka in na tuno da na baya, sai na dawo baya, in na tuno da na gaba, sai na dawo gaba. Haka na rinka yi. Saboda haka ko da ma menene zai zo shi, sai manzo Allah ya ce, law kana shay'un ahbabta an tuqtala duni, kenan hakan kana nufin da wani abu zai zo shi na mutuwa, ka fi son a kashe ka kenan ba ni ba? Manzo Allah ya gaya masa. Qala i wallazi ba'asaka bil haqq, ya ce eh wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, na fi son a kashe ni akan a kashe ka. Na fi son in ma wani masharranci ne zai kawo sharri, to ya zamto sharrin ya fada a kaina, kai ka tsira. In dai aka yi haka, ni buƙata ta duniya da ta lahira ta biya. Da suka ƙara sau wannan kogon gara saur, sai na baka ce, manzon Allah, tsaya. Qala makanaka ya rasulullah hatta astabri alaka al-ghar. Ka saurara ya manzon Allah, bar na shiga na gama caje ma wannan kogon. Sai na Abakar ya shiga ya caje kogo, ya tabbatar da ba matsala, sannan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo. Wannan kun ga misali kenan na yadda suka ɗauki wannan fassarar ayar da kuma fassarar wannan hadisin suka rinka aikatawa a aikace, ba wai kawai a baki ba, a aikace suka rinka aikatawa har abin ya kai ga haka. Bari mu kawo wani sahabin daban, sunansa Abdullahi bin Abdullahi bin Salul, Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sahabin manzan Allah ne, sunansa Abdullahi. Mahaifinsa yana daga cikin mutane masu shekaru a garin Madina, amma shi ne shugaban makiya manzan Allah a garin Madina. Mahaifinsa munafiki ne. In an ce munafiki, ba irin munafikinmu na yanzu ba. A bayyane ya zo ya ce shi musulmi ne, ya musulunta, amma a zuciya kuma fa bai yadda ba, bai musulunta ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce manzo Allah, idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, za su riƙa mafurci a baki su ce maka mun shaida fa kai manzon Allah ne, mun shaida da cewa kai manzon Allah ne da gaske. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah dama yana sane cewa kai manzansa ne, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, Allah ya sani. To amma sai Allah ya ce ga wa manzon Allah, ka sani wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana shaida maka cewa da suke sun yadda kai manzon Allah ne, ƙarya suke yi. Sun faɗa a baki amma a zuciyarsu ba su faɗa ba. To shi wannan mutumin haka yake a garin Madina, amma ɗansa kuma mutumin kirki na sahabin manzon Allah. To wani lokaci aka samu matsala tsakanin mutanen Makka muhajirai da mutanen Makka ansar a wajen ghazwatu Bani Mustaliq, wani yaƙi da manzon Allah ya je. Aka samu saɓani, daga ciki dai abubuwa sun faru daban-daban. Bayan ana dawowa, sai shi ɗan nasa Abdullahi, sai aka zo ake ce masa, shin baka ji abin da mahaifinka ya faɗa ba? Ya ce, me mahaifin nawa ya faɗa? Manzon Allah ya kira ɗansa ya ce, baka ji abin da mahaifinka ya faɗa ba? Ya ce, me mahaifin nawa ya faɗa? Ya ce, mahaifinka ce waye ai idan muka dawo garin Madina, la in rajana ila Madinati
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Ya ce Da aka yi wannan yaƙin, da aka samu wannan saɓanin, sai yake faɗa a mutanen Madina, yake ja musu kunne, ya ce waɗannan mutanen 'yan gudun hijira ne, an koro su da garinsu, kun zo kun ba su gidaje, kun ba su iyalai, sun share gari, sun share guri, sun zauna, sun zama 'yan gari, har suna iya faɗa da mu, mu da muke 'yan gari. Duk mai gadara da cewa su 'yan gari ne, to ga ɗan uwanka. Har suke fama da mu, mu da muke mu ne 'yan gari, baƙi sun zo sun mana kaza, sun mana kaza, sun mana kaza. Sai ya ce la in raja'na ila Madina, wallahi idan muka koma garin Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal, lalle masu daraja 'yan gari za su kori kaskantattu daga cikin garin. Abin da yake nufi, shi shine ɗan gari, shine mai daraja, manzon Allah shi kuma shine bako, shine wanda ba mai daraja ba. Wa a'udhu billahi. Ya faɗi wannan abun, manzon Allah sai ya ga waɗansa, ya ce baka ji abin da ya faɗa ba? Sai ɗan ya ce Allah ya yi gaskiya. Ya ce manzon Allah kai ne mai daraja, shi kuma shi ne mara daraja. Ɗansa ne fa na cikinsa ba. Ina so ku kalli yadda soyayya ga manzon Allah da girman manzon Allah da ba da kariya ga manzon Allah ta kasance. Ya ce manzon Allah kai ne mai daraja, shi ne kaskantacce. Ya ce amma wallahi laqad qadimtu al-madinata ya rasulullah wa inna ahla yathriba la ya'lamuna ma biha ahadun abarru minni. Yace manzon Allah, a yayin da ka zo Madina, a tambayi mutanen Madina, wallahi sun san idan ana neman ɗa wanda yake da tsananin biyayya ga iyayensa, idan aka same ni an samu lambuwan. Ya ce a tambayi mutane, ya ce wallahi sun sani haka nake. Wala in kana yarda Allah wa rasuluhu an atiyahuma bi ra'sihi la ataituhuma bihi. Yace manzon Allah, idan zai maka daɗi kuma yayi wa Allah daɗi, wallahi zan iya zuwa in ciro ma kan mahaifin nan zan kawo maka.
Allahu akbar.
Akan wannan maganar da ya faɗa a kanka, ya ce kafin ka zo manzon Allah kowa ya sani da yi masa biyayya a matsayinsa na ubana, amma da ya faɗi wannan bakar magana akan manzon Allah, ya ce wallahi manzon Allah in zai maka daɗi ka bani dama yanzu je kawo ma kansa, zan kashe shi, bai da amfani. Ya ce ba shi da amfani in dai har zai faɗi irin wannan maganar akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzon Allah ya ce a'a, babu wannan magana, a bar shi. Da aka taho an zo wurin shiga garin Madina, sai shi ɗan ya zo ya tsaya a ƙofar gari, shi Abdullahi kenan. Da mahaifinsa yanzu sai ce wallahi ba ka shiga garin Madina ba. Ya ce ga abin da ka faɗa akan manzon Allah, ya ce wallahi ba za ka shiga garin Madina ba. Ya hana shi shiga. Labarin ya saurin manzon Allah, ga Abdullahi ya hana babansa shiga garin Madina. Ya ce manzon Allah ai wallahi ba zai shiga manzon Allah sai dai kai ka bashi izini. Ya ce masu daraja za su kori marasa daraja ko? To tun daga nan ya fara gane cewa mai daraja ne kaɗai zai iya bashi umarnin shiga garin Madina. Idan shi mai daraja ne, to darajar tasa ta shigar da shi magani. Ya gashi nan kowa har almajirin zai wuce ba a hana shi, amma shi a nuna masa shi bai isa shi garin ba sai ya nemi izini. Ya gane cewa shi kaskantacce ne, manzon Allah shi ne mai daraja. Yan wawa ya masa wannan ɗansa ne ba, saboda tsananin soyayya ga manzon Allah, sai da manzon Allah ya sa baki sannan aka bar shi ya shiga garin Madina. Sahabi na gaba, akwai wani mai hidima a manzon Allah sunansa Thauban. Yaro ne haka mai aiki a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yayin da Allah ya saukar da wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
ومن يطع الله ورسوله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Sauban mai hidima ga manzon Allah ne kuma mai tsananin ƙaunar manzon Allah. Shi baya iya nutsuwa ne a ce ya ɗauki lokaci mai tsawo bai ga manzon Allah ba. Kawai shi ganin manzon Allah, in dai bai ga manzon Allah ba to akwai matsala. Baya iya haƙuri a ce bai ga manzon Allah ba. Albagawi ya yi bayanin haka a cikin tafsiri, ya ce wannan ayar a dalilin Sauban ta sauka. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda zai ma Allah da'a ya manzon Allah da'a, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to lalle waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyyi, daga cikin annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, Wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da kuma bayin Allah managarta, wa hasuna ulaika rafiqa, lalle waɗannan sun dace da abokin tafiya. To Sauban a matsayinsa na mai ƙaunan manzon Allah wanda baya son rabuwa da manzon Allah, sai ya zo wurin manzon Allah wani lokaci duk ya canza, ya zama wani iri, ya yi butu-butu, babu daɗin gani. Sai manzon Allah yake tambaye sa, me ya same ka? Me ya canza maka launinka? Ba ka da lafiya ne? Me yake damunka? Ya ce, wallahi manzon Allah, lafiya ta kalau, ba abin da yake damuna, amma ni kawai ghaira annani idza lam araka istawhashtu wahshatan shadidatan hatta alqaka. To wallahi ni idan ban ganka ba ina shiga yanayi sosai da damuwa, ba zan iya dawowa hayyacina ba sai idan na zo na kalle ka. Yace to kuma thumma zakartu al-akhirata, sai na tuno da ranar lahira, sai na tuno da tashin alkiyama, sai kuma na tuno da aljanna. Yace to na san aljanna, in aka shiga aljanna kai za a ɗage ka kana can sama firdaus tare da annabawa. Ni kuwa idan aiki na bai kai shiga aljanna ba, idan ban shiga aljanna ba, ba zan ganka ba. Kaga akwai tashin hankali kenan. Sannan idan ma aiki na ya kai shiga aljanna din, na san aiki na bare taɓa kaiwa a kai ni inda kake ba. Yace to ni ba zan taɓa jin daɗin aljanna ba idan bana ganin ka, kamar yadda bana jin daɗin duniyar idan ban ganka ba. To aljannan ma ko da na shiga, idan ya zamto kana can wani wurin da ba zai yi na ganka ba, to zan shiga damuwa sosai, in shiga matsala. Manzo Allah sai zama ya kwantar masa da hankali sosai, kuma ya faɗo wani hadisi wanda hadisin ya zama am, shine almar'u ma'a man ahabba. Lalle duk wanda ya kaunaci mutum ƙauna tsakani da Allah kuma ya aiki daidai gwargwado, Allah subhanahu wataala zai iya sadar da shi zuwa ga wannan wanda yake so din. Akwai misalai guda biyu zan bayar a gaggauce malam, kuma kun zo latti, saboda ka ba laifi ba ne na ƙara muku a cikin lokacin ku. Akwai wata mata. To na gode malam ya mun ƙarin minti 10. A yi haƙuri, ba komai, a yi haƙuri. Akwai wata mata, an je yaƙin Uhud, kamar yadda muka faɗa ɗazu. A yaƙin Uhud an kashe sahabbai da yawa, an kashe sahabbai mutum 70. A yaƙin Badar an kashe kafiran Maka mutum 70, an kashe musulmai sahabbai mutum 14. Amma a yaƙin Uhud kuma canji aka samu, mu aka kashe mutum 70 daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ita wannan matar an kashe mijinta, an kashe mata dan uwanta, kuma an kashe babanta, duka a wannan dukan sahabbai ne. Aka zo aka ba ta labarin cewa to ga fa abin da ya faru, sai dai ki haƙuri, babanki yayi shahada, mijinki yayi shahada, sannan dan uwanki ma yayi shahada. Ana gama gaya mata sai ta ce, ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? To me labarin manzon Allah fa? Ba wannan labarin nake so na ji an kashe babana, an kashe, a'a, yaya ma'aiki yake ciki? Sai aka ce mata, khairan ya umma fulan, a manzon Allah lafiya kalau, babu matsala, wa bihamdillahi kama tuhibbin, manzon Allah lafiya kalau, alhamdulillah. Qalat arunihi hatta anzura ilayhi, a nuna min shi tukunna sai na gan shi sannan hankali na ya kwanta. Fa ushira laha ilayhi, sai aka nuna mata manzon Allah. Da ta gani shi ce, kullu musibatin ba'daka jalal ya Rasulullah. Tace to ai babu matsala, duk abin da zai same ni in dai bai samu manzon Allah ba komai ba ne. Mutuwar baba, mutuwar miji, mutuwar dan uwa, wannan ba komai ba ne muddin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo lafiya kalau. Dan uwa, zaka iya haka a ce ka samu irin wannan jarrabawa din, kai jarrabawa da bata kai wannan ba ma, ka iya tuno da tsananin soyayyar ka ga manzon Allah? Abu na ƙarshe shine abin da ya faru a yaƙin Badar. Akwai wasu yara guda biyu, ɗaya sunansa Mu'az bin Amr bin Jamuh, ɗaya kuma Mu'az bin Afra. Yara ne matasa ƙanana, 'yan shekara 15, 16, sun zo yaƙin Badar. Sai suka je su suka tambayar Abdulrahman dan Auf, shi ma sahabi ne muhajiri. Sai suke ce masa, da Allah ka san ina Abu Jahal yake a filin yaƙi ba? Ka san waye Abu Jahal? Yace ku kuma me na ku da Abu Jahal? Ku yaran Madina ne, shi kuma mutum Maka ne. Suka ce an ba mu labarin yana zagin manzon Allah.
Yace ukhbirtu annahu kana yasubbu Rasulullah, la in laqaituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta yamuta al'ajalu minna. Ɗaya yake cewa wallahi ni idan na gan shi ba zan yadda inuwata ta rabu da inuwarsa ba sai mai ƙararren kwana a cikinmu ya mutu, ko ya kashe ni ko na kashe shi. Sai ya leƙa ya ce kun ga wancan mai kashe mutanen ga can yana ta fama, to wancan shine Abu Jahal. Suka nufi Abu Jahal, sai da suka je suka kashe shi, sai da suka kashe har ƙasa. Daga baya Abdullahi bin Mas'ud ya karasa shi. Me damuwarsu? Su ba su san shi ba, ba su gan shi ba, ba su yi alaƙa da shi ba, amma ukhbirtu annahu kana yasubbu Rasulullah, saboda an bani labarin yana zagin manzon Allah. Suka ce to tunda ko yana zagin manzon Allah, wallahi ko mu ko shi sai dai ya kashe mu. Kuma yara ne, suka ce wallahi sai dai ya kashe mu. Amma suka je suka kashe shi. Suka zo wurin manzon Allah suna rige rige, wannan ya ce ni na kashe shi, wannan ya ce ni na kashe shi. Ɗan uwa, darasi a dunkule akan wannan gabaki ɗaya. Soyayyar manzon Allah, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, addini ce. Addini kuma ana koya ne yadda manzon Allah ya koyar. Su waye manzon Allah ya koyar da su? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku duba yadda suka rinka nuna ƙauna ga manzon Allah, yadda suka rinka nuna su ga manzon Allah, yadda suke haƙuri da komai a dalilin manzon Allah. To wannan shine abin da ake fata, ake tsammani daga gare ka a matsayinka na musulmi. Kada ka yadda ka fifita maganar wani akan maganar manzon Allah, ko maganar wane ne shi, ko wane ne shi. Inda aka ce ga maganar manzon Allah, ga maganar wane, to maganar wanan nan an batta, maganar manzon Allah za a ɗauka. Kada ka yarda ka ƙaunaci wani sama da yadda kake ƙaunar manzon Allah. Dan uwa, duk abin da aka ce maka manzon Allah ya ba da umarni ya aikata, ka yi daidai gwargwado, daidai ƙarfinka wajen aikata shi. Duk abin da aka ce ma manzon Allah ya hana, ka nisance shi daidai gwargwado, ka nisance shi duka. In baka nisance shi duka ba, ka nisance shi daidai ƙarfinka, amma wajibi ne ka kyamace shi a zuciyarka 100%. Kada ka ji wani abu manzon Allah ya hana, ka ji kuma kana ƙaunarsa a zuciya. Ba yadda za a yi ka ce zuciyarka akwai ƙaunar manzon Allah kuma akwai ƙaunar wani abu wanda manzon Allah baya so. Babu yadda za a yi a haɗa ƙaunar manzon Allah da ƙaunar maƙiyin manzon Allah a zuciya guda ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin ƙoƙarin bibiyan abubuwan da manzon Allah ya bada umarni da kuma nisantar abubuwan da manzon Allah ya hana. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi na kurakure, muna roƙon Allah ya yafe mana. Wannan bayanin da muka yi na rayuwar manzon Allah da sahabbai abu ne da yake bayyananne kuma yana tabbatacce a cikin littafan da suka rawaito. Ba mu sani ba, mutumin da zai ce maka in zai yi addinin musulunci da Alkur'ani zalla zai maka, in kana so ya baka tarihin manzon Allah, ina zai ɗebo maka? A ina aka haifi manzon Allah ma tukunna? A ba mu aya. A wanne gari ya rayu? A ba mu aya. Shin manzon Allah a rayuwarsa ya yi aure ko bai yi aure ba? A ba mu aya. Idan yana da aure, matansa su wane ne? A ba mu aya. Idan kuma yana da yaya, zuwa da, a ba mu aya. Su waye manzon Allah ya koyar? A gaya mana su, a ba mu aya. Ƙur'anin nan ma shekara nawa yana sauka? A gaya mana, a ba mu ayoyi. Sai ka rasa, ba wani abun da wani zai iya gaya ma game da manzon Allah idan bai yadda ya karanta sunna na abin da aka rawaito ta hannun sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.